متكلم كما بلا فمن إلى البلاغة انتمى فهو فصيح من كليم أو كلام، وعكس ذا ليس بناله التزام. قلت وصف من بديع حرر شيخي وشيخه الإمام الحيدر.
Na'am.
وحدها.
To haddin ita balaga.
في متكلم.
A cikin mai magana, a cikin haddin, a cikin waye mai haddin balaga a cikin mutakallimu.
تماما.
Har kamar yadda muka faɗa a baya, fasaha ai mun ce malakatin ya kata diru biha ala talibi kalimin fasihin ko. To nan kuma sai ka ce malakatin ya kata diru biha ala talibi kalamin baligin. Kamar yadda muka faɗa fasaha, to shi ma sai ka kashi a nan bala, sai ka ce nan baligin. To shi ne wata malaka, wata baiwa da mutum yake da ikon yi magana abin zance mai balaga. To in yana da wannan baiwar, sai a ce wannan mutumin nan baligi ne.
ومن إلى البلاغة انتمى.
To duk zancen da aka ce zancen akwai balaga, To zancen akwai fasaha ciki.
فهو فصيح.
In dai an ce zancen akwai balaga, to da fasaha, da mutum balaga ba ta zo sai da fasaha. Amma balaga Kalimu ne.
من كليم. أو كلام.
Ko kalamu ne, duk kowanne, ko kalimu ne ko kalamu ne, ko zance ne ko kalamu ne, to kowanne ne bayan da za a ce da shi da a ce da shi ba sai a ce yana da balaga sai yana da fasaha.
وعكس ذا.
Amma aka si a ce kuma duk an samu, duk inda aka samu balaga a ce fasaha.
ليس يناله.
A babu. Sai a ce wannan zancen fa gashi ga fasaha ba balaga. Amma ita balaga ba ta samu sai da fasaha. Sai an nan misali yake kamar mutum ne yanzu misali a ce duk inda ka ga mutum dan Kano dan Najeriya ne. Ba ka iya ba? A to duk dan Najeriya ne kuma dan Kano? Ai ba ka yake ba kuma ko dan wanda yake dan Najeriya ba dan Kano ba ne. To haka yake.
قلت.
Wanda nace.
ووصف من بديع.
To yanzu yi ana tambaya ce. Yanzu hal yi taradu? Za a kaddara sai a ce yanzu an shaɗa da wasu sifa min badi'in. Ita ma sifa daga badi'i, ita ma an sifanta ta a ce kalamun badi'un ko mutakallimun badi'un. A iya sifanta wannan. Hal yi taradu an shaɗanta wannan yanzu a sifa ma ta badi'i a yi wannan.
قرره شيخي.
To shehi na shine Allamatul Kafai, shi da mun ga maka tun a farko, tun da kaji malam su ya ce shehi na, to shine Allamatul Kafai. To ya rere ya ce abun a ware, a ce bari a warware. Idan an ce kalimu ne kalma ce, sai a ce kalimatun, ba za a ce ba a ce baligatu. Amma mutakallimun kalamun, in kalamun ne sai a ce kalamun baligu, amma ba a ce mutakallimun baligu. Shi ya rarrabe ce, sai dai a ce kalamun baligun, amma ba a ce mutakallimun baligun ba. Shi abinda Shehu Allamatul Kafai ya faɗa kenan. Badi kai kalimatun ba a ce kalamun badi'un, ba za a ce mutakallimun badi'un ba. Badi'i nake magana. In dai abin da shi Allamatul Kafai ya ce ba a ce kalimatun badi'atun, sai dai a ce kalamun badi'un, ba a ce mutakallimun badi'un ba kai, ba a ce mutakallimun badi'un, sai dai kalamun badi'un. Yawwa, shine abin da ke faɗa.
وشيخه إمام الحيدر.
To shehin shehin Haidar Rumi shine shehin Allamatul Kafai, shi harara haidara kai jawazahu, shi ya halatta, ya ce a ce ma wannan kalimatin baligatun, kamar da ce kalamun baligun, ya ce shi ya halatta. Ai nan sunan ce shi ya rere ko ya ce kalamun da za a yi badi'u kai, kalamun badi'un ko ya fi shi Alamatul Kafai abin da ya faɗa kenan, ya rere ya rabe. Shi ko alamar Haidar Rumi ta yi da a faɗa ma. In ji alamatul, in ji Haidar Rumi shine malamin malamin mu. Ka gane ko? Malamin Suyudi abin nan Alamatul Kabeji, malamin Alamatul Kabeji Haidar Turumi.
البلاغة.
To ga balaga.
نعم، بالمتكلم.
A cikin mutakallimu.
على نسق الفصاحة.
Kamar yadda kuma na fasaha ne ba.
فيقال.
Sai a ce.
هي ملكة.
Malaka ce.
يقتدر بها على تاليف كلام بليغ.
Da ya da shi mai magana yake da iko, yake da bi hako, yake da iko ala talib kalamun baligin, zai zuwa zance mai fasaha. To sai a ce wannan zancen, sai a ce ita ce balaga.
فعلم.
To tun da ce yake tajiru ba ce aka yi sai yayi ba, to sai aka sani.
مما ذكر في هذه البلاغة.
Daga abin da aka faɗa a cikin haddin na balaga.
أن كل بليغ.
Ashe dukkan zance mai balaga.
كلاما كان.
Ko zance ne ya kashe.
أو متكلما.
Ko mutakallimu ne.
فصيح.
A yana da fasaha, dole haka yake, amma
لجعل الفصاحة شرطا للبلاغة.
saboda an sanar fasaha sharaɗin balaga, ita balaga ba ta zai da fasaha.
وليس كل فصيح بليغا.
Amma ba duk zance mai fasiha ba ne ba sai a ce ga fasaha ba balaga.
كلاما.
Ka san ita balaga ai ba bukatar hali ko dace da bukatar hali ba shine balaga ba. To sai a zancen ga fasaha amma bai dace da bukatar hali ba. Ka faɗi zancen ka larabcin ka yi daidai, amma sai a ce ai wanda ka gaya baya musu, kai kuma kai mataki. Kaga ai baka zo bai dace ba kenan, bai dace da bukatar hali ba.
بلا كلاما كان أو متكلما.
Shine wai ko kalam ne ko mutakallim, sai a same shi da fasaha ba balaga.
لأن الفصيح قد يعري عن المطابقة له.
Dan fasihi Ka ji ko? Ai sai zan ba mu baka din. Da ce sai a ce zancen gashi ne don ga fasaha amma bai dace da bukutar hali ba. To tunda bai dace da bukutar hali ba, ai ba balaga.
Na'am.
ثم البديع.
Sannan shi badi'i shi kuma.
قال شيخنا.
Shehu mai faɗa.
وأشار إليه بالمطول.
Ya yi nuna a cikin abin tsawaita daga bayani.
بقوله.
Da faɗinsa.
ينسب به الكلام.
Ana zubunta kalamu da shi.
دون المتكلم.
Ba zubunta mutakallimu.
لأنه ليس له فيه أثر ظاهر.
Dan ba wani gurbi mabayyani a cikin mutakallimu.
إنما أثره في الكلام.
Sannan gurbin shi badi'i A cikin kalamu ne, ba a cikin mutakallimu ne.
فوصف به.
Da aka sifanta kalamu, ake sifanta kalamun nan badi'u.
ونقل لنا عن شيخنا برهان الدين حيدرة الرومي.
To ya ci ga shehu mu shi ga kafeji ga shehu mu Haidaratul Rumi.
أنه قال.
Cewa shi ya ce.
لا مانع من أن يقال مبدئ.
Ba wanda zai hana ce kalamun mubdi'un.
أو محسن.
Ko muhsinun.
ونحو ذلك.
Da makamancin wannan ba wanda zai hana wannan jishi.
قال.
Kala ya ce.
ورد عليه.
Amma an yi wa malamin namu raddi.
بأنه لم يرد عن العرب.
Aka ce to shi aka rubuta ka faɗa abin da ban taɓa jin Laraba sun yi ba, ka ce kuma zai yiwu, ana sai aka mana malam shahidi.
قلت.
In ji zurbi, to ni kuma zan kara malamin malami na. Sai na ce.
إن أريد بكونه لا أثر له.
Idan ana nufin wai ba gurbi gare shi ne a cikin mutakallimu.
المتكلم. أنه لا يعتبر فيه أن يكون للمتكلم ملكة.
A ce wai ba zai in kana a sami mai magana yana da wata malaka ba.
يقتدر بها على إيراد المحسنات.
A zai zo da masu kyautatawa, kamar da mudabaka, kamar jinasi, kamar tauriya.
وغير ذلك.
Da wani wannan.
بخلاف علم البلاغة.
Amma banda ilimin balaga, to in wannan ne ce to akwai duba, sai mu duba mu ganin jisiri.
بل ينبغي.
Bal ya kamata.
نعم، ينبغي شرط المملكة.
Malakai.
ملكة.
Ya kamata a sharɗanta malaka, ita ce baiwa.
فيه.
A cikinsa.
حتى لو تكلم بكلام بديع.
Har mutumin da yana da baiwa nan, ko da zai ci zance, ko da zai magana da zance mai kaye.
ولا ملكة له فيه.
Ba shi da malaka a cikinsa.
لم يعد بديعا بالاعتبار.
Ba za a ce ba za a ce zance da ba, sai a ce kawai jifan duhun dare. Jifan duhun dare, ai kai ko baka sani ba ya samu dace kawai aka yi.
Allah saka.
وقوله.
Faɗinsa.
لا مانع من أن يقال مبدئ.
Yace ba in ji ya ce ba mai hana a ce mubdi'u ɗin nan ji Haidaratul Rumi.
كان الأولى منه أن يدعي أنه لا مانع من أن يقال بديع.
Yace da cewa i ba wanda ya hana shi a zancen nan badi'u ne, saboda badi'u ya zo da ma'anar mubdi'u.
Na'am.
نعم.
Da haka ya faɗa, da ba ya masa jayayya ba.
لأنه ورد لغة.
Dan ya zo shi badi'u ya zo a cikin riga ma'anarsa mubdi'u.
بمعنى الفاعل.
Da ma'anar badi'u ne ma'anarsa mubdi'u.
والمفعول.
Da maf'ul badi'u ya zo da ma'anar maf'ul kuma da Allah badi'u samawati.
منه بالفاعل بديع السماوات.
Ai Allah ce badi'u ba shine mai kage, ai fa'ili ne.
وبالمفعول.
A cikin maf'uli kuma.
هذا شيء بديع.
A ce hada shi badi'u, wannan abu ne abin kayatarwa.
نعم.
Haka magana take.
نعم، في شعر بديعية ابن جابر.
A cikin shaidan ta badi'u ibn Jabir.
نعم، بربيعه.
Ga abokinsa.
يقال.
Ana cewa.
أبدع الشاعر.
Ai ana cewa mai mawaƙin nan ya zo da badi'i.
إذا صنع البديع.
In yayi ta sai a ce abda sha'iru.
في شعره.
Kaga mutakallim ne.
فعلى هذا يجوز أن يقال مبدئ.
To ya halatta ce mubdi'u kenan, kamar da shi alamatar, kamar da shi abin da ya faɗa haidar rumi din.
كمكرم.
Kamar bukurimu ne.
ومرجع البلاغة التهرز على الهدى في ذكر معنى يبرز والميل للفصيح من سواه ذا يعرف في اللغة والصرف كذا. إنه هو الذي سوى التعقل المعنوي يدرك بالحس قدير وما به على الهدى بالتعدية مدرج علم المعاني سميا وما عن التأكيد فالبيان ثم البديع ما به استحسان.
Na'am.
ومرجع البلاغة.
To kamar yanzu a ce dungurungun, to ka san an yi abu, an faɗa abu, an ce an faɗa, an sai ce bari dai a yi dungurungun. To makoma ilimin balaga ga dungurungun.
التحرز عن الهدى.
A tsare mutum kada ya kure.
في ذكر معنى يبرز.
A kada a cikin ma'ana za ta bari kada wajen ma'ana, kar ma'ana ta zo ta an samu kai kuskure wajen ma'anar zance ɗaya kenan.
والميز للفصيح من سواه.
Kuma kai a rarrabe zancen da mai fasaha daga mara fasaha. Ita ma duk balaga ce take shirya da wannan abu.
ذا.
To wannan cewa na ƙarshen nan a ce a rarrabe mai fasaha da mara fasaha.
يعرف في اللغة.
Ai a cikin luga yanzu sai ka zo da lugar zance wannan ma ka ce malakun ta kaka ajin alayya, masu luga zai ce wannan garibin ban kalma ce, ai ba fasaha. To wannan ma ba wai sai a balaga ba, a luga ma an san ana zuwa da abu mara fasaha.
Na'am.
Ɗaya kenan.
والصرف.
Haka na tasirifi ma suna zuwa da abu mara fasaha, kamar aliyul ajalali, ajallu zaka ce sai ka ce ajalalu. To masu tasirifi sai su ce ai wannan baka ba fasaha ce, ajallu zaka ce. Kaga ashe fasaha ma takan zo a cikin wajen tasirifi ma. Bi kenan.
كذا في النحو.
Haka na anahu ma lamiri ko wata illa kamar to ba fasaha ko kan ta wala ajibul ahilla illa ko lamiri ko mata illa kamar to ba fasaha a cikin sa. To ashe shi ma wajen fasaha a cikin nahu ma aka samu fasaha. Wai wato ba sai ilimin balaga kake su ma waɗansu suna magana fasaha uku nan guda uku nan.
Saka.
والذي سوى التعقل المعنوي.
To abin da yake wurin ba ta'aqquli na ma'ana, wato wani ba inda ba ta'aqquli na ma'ana ba ne.
يدرك بالحس قد.
Kamar yanzu tanafurul rubi, Ai wannan daga wa qabr habin bi makanin qabru kalaysa qabru qabr habin qabru, ai wannan ba wai ma'ana bace, ai idan kamar za ka abu za ka babu za ba, tunda ba ma'ana ke duwa nan ba.
وما به عن الهدي
To abin da ya tsare ka a cikin zuwa fil hadai, kar kai kure a cikin ma'ana.
نعم. نعم.
Duk abin da ilimin da za mu maka magana yanzu ma'ana ba ta zama kai kuskure ba, ya sunansa?
سمي علم المعاني.
To shine ilimin ma'ani kenan. Abin da yana ka zo kure a ma'ana, sai a ce ka zo da ilimin ma'ani.
ومعاني التعقيد.
Wanda kuma ka zo da shi, shi kuma a'a ba zai kullu ka kasa gane ma'anarsa ba, da ka faɗa za a iya gane ba, irin kamar da yake ma misalin fi nas illa mun mallaka abu ummi am hayyu abu yuqaribu. Shi duk lafazin masu kyau ne, amma an zo fasara sai ka rasa yadda zaka fasara. To wanda zai hana ka wannan Shine ilimin bayani.
والبيان. ثم البديع.
To shi kuma ilimin badi'i Abin da kyautatawa, mace ce kyakkyawa, sai ta sa ta yi wanka, sai ta sa kaya masu kyau, to kuma ta sa kyau, sai kuma ta ɗauko gwal ta ɗora.
ما به استحسان.
To kyakkyawan ita ce bayani, ita ce ma'ani kai, kayan shi ne bayani, adon gwal ɗin shi ne badi'i. To haka suke.
هذا بيان.
Wannan bayani ne.
لانحصار مقاصد الكتاب.
Dan saboda takaita manufar littafin gabaki ɗaya muka a wannan bai muka faɗa muku shi a cikin fannin guda uku gabaki ɗaya muka yi ta dungurungun.
وذلك أن البلاغة مرجعها إلى التحرز عن الهدي في تعدية المعنى.
Wancanan ga ita balaga makomata a tsari abin ka ai kure A cikin zuwa da ma'ana, kuma kar ma'ana ta zo an A cikin zuwa da ma'ana manufa kaka zo da kuskure.
المعنى المراد. وإلا
To idan ko ba wannan aka duba ba,
لأداه بغير مطابقة.
A sai a ce sai ya zo babu dabaka. In an ce babu dabaka kuma ai shikenan, ba balaga ta tashi.
نعم، وإلى تمييز الفصيح.
Kuma ya zo shi a zuwa mai zai mai fasaha daga wani mara fasaha.
من غيره. وإلا لأورد المطابقة بلفظ غير فصيح.
In ko ba haka ba, ai da sai a ce ga sai ya muda, sai da ce to ai ga sai nan ya muda baka, amma ko zancen ba fasaha a ciki. Shi kuma wannan kaga shi ma ya tashi daga aiki.
فلا يكون بليغا.
Kan ba zai zama mai fasaha ba, dole sai an haɗa guda biyu, sai ya dace da mutanen hali kuma ya dace da fasaha, ya zo da fasaha.
وذا أي تمييز الفصيح من غيره.
Wannan ai Tamyiz mai zai fasihi.
بعده يرى من علم اللغة.
Wai ba ni ana son saka ilimin luga kamar takmalakun sa kaka tun alayya ɗin nan.
وهو الغرابة.
Shine a zo da abu garibi, a ce wannan ba saba jinsa ba.
بعده من علم التصريف.
Ba'alinsa kuma Irin tasrifi shine kamar ajallu, a ce ajalalu.
وهو معارفة القياس.
Shine ka saba da kiyasin malamai.
وبعده من علم النحو.
Ba'alinsa kuma Ilmin nahawu, shi kuma lamiri kuma ai ka saba wa kaida ta nahawu, lamiri kuma muta'ayyir lafzan wa rutubatan.
وهو ضعف التاليف.
Shine ake na ji lubu talibi, lamiri ya kuma muta'ayyir lafzan wa rutubatan, babu saha.
والتعقيد اللفظي.
To taqidi lafzi kuwa.
نعم، والتعقيد اللفظي.
Kaga taqidi lafzi da ba'alinsa Wannan su da taqidi da ba'alinsa da lafzi da ganin gida ke da su wannan kamar wa qabr harin makanin kabarin ɗin nan.
وبعده يدرك بالحس. وهو التنافر.
Shine tanafuri, ka gani tanafuri hurufi.
فاستغنى عن ذكر ما يعرف في هذا الكتاب.
Sai ya wadatu gaban abin da za a san a wannan littafin da waninsa Daga littafin balaga.
وغيره من كتب البلاغة. ولم يبقى مما ترجع إليه البلاغة
To ba abin da ya sadaka abin da balaga za ta koma a kansa sai mutum ya tsarga barin yin kure a cikin zuwa.
إلا الاحتراز عن التعدية ووضع علم المعاني.
Kai abin da zai zo da shi kai zama wajen ma'ana kada ya sai aka ji musu ilimin ma'ani.
نعم، وإلا تمييز سالم.
Kuma ana so a mayyaze kubutacce daga kulluwa na ma'ana, kada ma'ana ta kullu daga wani shi kuma za a yi sai aka ce shine ilimin bayani.
من غيره. له علم البيان. ثم احتاج إلى معرفة توابعها.
Sannan akwai masu bin waɗannan kuma.
ووضع له علم البديع.
Sai aka ce ilimin badi.
Saka.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu kusa da nesa. Daga nan mu'assasatin Sheikh Usman Kalansawi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara yarda a gare shi. Yau muna 28 ga watan Zulhijja, hijira 1447, daidai da 14 ga watan 6, miladiya 2026. A zamanmu na 210 a sauka ta biyu na karatun Mukhtasarul Khalil muka ji yau tare da sauraron karatun Mukhtasarul Khalil wanda injiniya Khalifa Sani Mai Hula ya ja baki, Shehu Ibrahim Shehu Mai Hula ya fassara dalla dalla, filla filla, kamar yadda aka ji.
Musamman yau mun ji darasi a cikin Mukhtasarul Khalil ahkamus sarika, hukunce-hukuncen sata. A ciki mun ji ma yujibu qat'al yad, abin da yake wajabta in an sace shi lallai za a yanke hannu. A ciki kuma mun ji ma la yujibu qat'al yad, mun ji abin da baya wajabta yanke hannu din. Sannan a cikin wannan karatu mun ji dukkan 'yan shubuhat da waɗanda babu a ciki, duk mun ji filla-filla, sai ya kawo mana, an ja nasi ya yi bayani filla-filla. Allah saka da alkhairi. Sannan karatunmu na biyu a Alfiya ta Ɗan Malik a zama na 12, ita kuma mun ji abubuwan da suke sa a yi rafa'a ko a yi nasaba ko a yi jarra, da irin abubuwan da aka kawo, sai ya yi bayani filla-filla. Sannan ɓangaren balaga mun ji haddul balaga, ma'ana ta'ariful balagati, mecece balaga, mecece fasaha, mun ji duk sai ya kawo mana waɗannan abubuwan filla-filla, abin da ake nufi da ita kanta ilmin balaga da balagan da ake nufi. Duk mun ji waɗannan abubuwa filla-filla. Allah ya saka da alkhairi, sai Allah ya ƙara lafiya, Allah ya jika cewa mai hula, ya saka mata alkhairi wajen waɗannan kafa-kafa na alkhairi da waɗannan ainihin wato reno da ya yi na alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara jan giza a wannan zawiya, wannan jami'a, ya ba ta magada na cikin gida da na waje, don albarkar shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ɗan uwa, za a ci gaba da bibiyar mu domin kallo da sauraron irin waɗannan karatuka insha Allah. Khalifa, Allah ya ƙara masa lafiya. Hajiya mahaifiyar ce, Allah ya ƙara masa lafiya. Kamar yadda aka sani, sun je aikin hajji an dawo, to muna fatan Allah ya karɓi ayyuka. Allah ya karɓi ayyuka. Allah ya sa an yi hajju mabrur, wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Allah ya baiwa waɗanda ba samu damar zuwa ba, Allah ya ba su ikon zuwa. Allah ya ba su ikon zuwa. Damunar mu Allah ya mata albarka. Allah ya mata albarka. Sauran alhazai da ba su dawo ba, Allah ya dawo mana da su lafiya. Kamar yadda aka sani, mai jan baki Malam Tijani suna can, muna fatan Allah ya dawo da su lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ayyuka baki ɗaya. Khalifa, Allah ya ƙara lafiya. Yan uwa, a ci gaba da bibiyar mu da sauraron mu insha Allah a wasu darussuka masu zuwa in Allah ya yarda, domin karɓar ilimin fiqh da ilimin nahawu da ilimin balaga daga wannan jami'a mai albarka. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Akwai ɗan uwa Malam Tijani ko da Allah ya masa rasuwa ranar Alhamis ɗin nan. Sai daga tun da suka tashi a zawiyan nan. Na? Mai shirin tarbi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah madaukakin sarki ya kyautata bayansa. Wannan shine ƙarshen zaman mu yau insha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa. Fatiha, salatul Fatiha.
Yi lafiya, Allah ya kara lafiya.
Yi lafiya gaba ɗaya ɗaya, Khalifa, Allah ya ƙara masa lafiya. Fatiha ɗaya, salatul Fatiha uku. Allah ya kai ladan gare shi.
Alam nashrah.
Alam nashrah.
Salatul Fatiha, dukkan bukatun Allah ya biya mana.
Salatul Fatiha, Allah ya biya dukkan bukatunmu.
Falaki da Nasi dukkan abin Allah ya
Falaki da Nasi, Allah ya tsare mu daga dukkan abin ki.